Allura ta tono garma. Nuhu Abdullahi, Mustapha Naburaska da Dr. Sambo sun tono wasu maganganu akan Sarkin Waƙa da ɗan uwansa Aminu Saira. To maganar Ladin Cima dai a halin yanzu ta canza salo, domin ko ta zama wata magana ta daban.
Ina kuke al'umma a ƙasar?
Sanin kowa ne da cewa jarumi Nuhu Abdullahi ya fito a fim ɗin Aminu Saira mai dogon zango na Labarina, inda ya taka rawar Mahmud a cikin shirin. Sannan kuma kowa ya san cewa Aminu Saira yayan Naziru Sarkin Waƙa ne.
Dan sai miyo karatu. Kai mu je miyo karatu.
Bayan dai Ladin Cima ta fito ta yi waccan magana a shafin BBC wadda 'yan fim suka fito suka karyata ta, har yanzu wasu sirrika da suka shafi Kannywood suna ta ci gaba da fitowa a sanadin maganar.
Yake zama kai ba a zama dakta sai ka yi karatu. Mu nema.
To bayan Sarkin Waƙa ya fito ya caccaki 'yan Kannywood akan karyata zancen Ladin Cima, sai kuma wasu suka yi ta fitowa suna wa Sarkin Waƙar raddi da martani akan goyon bayan Ladin Cima da ya yi.
Karatu ba ka zama, ba ka zama warwe.
Nuhu Abdullahi wato Mahmud, wanda ya fito a cikin fim ɗin Labarina, ya fallasa yadda Aminu Saira yake rashin adalci wajen biyan jarumai haƙƙinsu.
Ana zama komi wanda ya yi ilimi ya huta.
Wannan kuma ita ce wallafar kai tsaye daga shafin Nuhu Abdullahi, inda yake cewa: Jan hankali. Akwai buƙatar duk lokacin da mutum zai yi magana ya yi adalci. Falalu Ɗorayi da Ali Nuhu sun ce ga yadda suke bin Mama Tambaya kuɗin aiki. BBC Hausa ta tabbatar da hakan wurinta. Naziru, ka fito ka yi kuɗin goro, baka kyauta ba. Sai ka yi musu adalci da ire-irensu da suke biyan haƙƙin aiki yadda ya kamata. Waɗanda kuma ba sa biyan haƙƙin mutane idan an yi musu aiki, har da ɗan uwanka yana ciki, sai ka ci gaba da yi musu wa'azi. Allah ya shirye su. Wanda idan kun lura a ƙasan wallafar za ku ga yadda Hadiza Gabon da Abubakar Bashir Mai Shadda suke ƙyalle-ƙyalle dariya.
Al'ummar ƙasar Hausa. Mu bar zaman banza mu yi karatu.
Shi ma Dr. Sambo ya yi wallafa akan Sarkin Waƙa, inda yake zargin Sarkin Waƙar da cinye haƙƙin wani bawan Allah. A cikin wallafar ta Dr. Sambo ya fara ne da cewa: Na san ka san wannan bawan Allah, sannan kuma ka san akwai haƙƙinsa a wurinka. Wannan bawan Allah unguwar mu ɗaya da shi, sannan kuma saboda ya san ina mu'amala da 'yan Kannywood yasa ya kawo min ƙorafin ka riƙe masa haƙƙinsa. Sannan kuma ya sanar min da cewa zai yi magana a kafafen social media, ko hakan zai sa ka bashi haƙƙinsa, amma ina abu ya ci tura. Amma duk da hakan da ya faɗa min bai sa na bashi damar ci maka mutunci ba, saboda kare haƙƙin masana'antar Kannywood da kuma kiyaye mutuncinka. Kuma yanzu kafin na yi wannan postin ɗin sai da na ƙara masa tambaya, ya sanar min da har yanzu baka bashi haƙƙinsa ba. Wannan bawan Allah aikin fenti ya yi maka na POP.
Su ne zai samu kullum.
Wallafar ta Dr. Sambo ta ci gaba da cewa: Please, dan Allah ka ba mu wannan bawan Allah haƙƙinsa. Sai na san cewa eh, maganar da ka yi a postin ɗinka gaskiya ka faɗa ba ƙarya ba. To in dai har haka ne, me zai sa ka danne laifinka ka faɗi na wani? Sai nake ganin hakan kamar kayan niyyar cin mutuncin wasu ne a cikin masana'antar. Ko da man ƙiris kake jira da su. Ina da hujjoji.
A cikin ƙasata sai mu dage mu kyautata musu da.
Bugu da ƙari kuma daga ƙarshe, Mustapha Naburaska ya fallasa wata magana. Bari kuma ku ji ta bakinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kai Bashir Mai Shadda, ka yi haƙuri kan ranka ya ɓaci, kar kuma na sake jin bakinka. Ai wai Bahaushe ya ce idan mafaɗin magana wawa ne, azzalimi ne, zafin tsigewa ne, ai shi wanda yake ji ba wawa bane, ba azzalimi bane. Idan magana ake ta zalunci ne, a zo a same ni in ba da labarin sa mana. Shi ya san ni, na san sa. Original killing cikakke na zalunci lamba ɗaya, ai babu sama da shi. Amma ita rayuwa irin wannan kar ka matsa, abu ne na gida. Ita da ake magana akan wannan baiwa Allah, Allah ya sani, ai dan Allah ake abu. Amma ko da aka tashe ta daga inda take magana an tashe ta, ni ne na kama mata gida, ni ne na ɗauki nauyinta, na ce duk sanda abincin ta ya ƙare ta zo ta karɓi abinci a hannuna. Kayan abinci complete nake bata. Haka za duk bayan sati biyu, duk bayan sati biyu, kwana 14 da kuɗin da nake bata. A tambaye ta aji ita mama tambayar ta wannan rikodin nan. Sannan mun fita location, na san jarumar da ta ɗauki 250,000 ta danka mata. Irin wannan in ta zo adalcin zance sai ta faɗi ga alkhairan da kuma ake mata. Ko da misali kin ce ba a biyan ki ake, haka wannan zance yake. Amma kaf Kannywood babu azzalimi sai dai abin da ba a rasa ba. Babu azzalimi a cikin Kannywood, babu mai son zuciya sai dai abin da ba a rasa ba. Ai dan adam tare yake, bai cika goma ba. Da Allah kowa dan Allah dan Annabi ya sa wa zuciyarsa ruwan sanyi, ya yi haƙuri. Mu yan Kannywood ba mu da wata uwa, ba mu da uba sai Kannywood. Dan Allah dan Annabi kowa ya yi haƙuri akan abin da mama tambaya ta faɗa. Dan Allah ku ja bakin ku.
Ai maimaita shi kanshi saɓon ma saɓo ne. Na gode.
Kalli tarihin Arewa, da ilimi ta kafu ƙasar Hausa. Mu kori jahilci a ƙasar Hausa.